Wato jama'a, she ba banza ba ƙasar Amerikan ta bi ta rikice akan wannan direban jirgin sama. Wanda dalilin shi sai da aka ɓarar da jiragen ƙasar Amerikan kusan ƙwaya huɗu saboda dai a ceto shi. Amma a cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar gano inda yake kuma ta kama shi, a yanzu haka yana hannun shi. Ku biyo ni ku sha labari. Wato dai wannan direban da ƙasar Amerika da ƙasar wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kama, wanda ƙasar Amerika ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ta ceto shi, wai kun san darajarsa da kimarsa a idon ƙasar Amerika? To darajarsa da kimarsa, mutum ne wanda an jarraba yaƙuƙuna da shi, kuma direba ne mai bala'in ƙwarewa, kuma bai iya kowane aiki ba, ya ƙware ne akan wannan jirgin F-15 wanda aka bara a Jamhuriyar Musulunci. Sannan kuma a ƙasar American ta yi amfani da shi a ƙasashe da dama, kuma ya yi ƙoƙari sosai. Wato dai yana juya jirgi inda yake so, kuma yana kai hari inda yake so. A cikin dai jirage, wato direbobi, yana ɗaya daga cikin wanda ake bala'in ji da shi, saboda ya yi yaƙuƙuna kusan ƙwaya biyar, kuma ya cimma target kuma ya samu nasara. Amma cikin ikon Allah ya shigo Jamhuriyar Musulunci tun kafin yaƙi ya yi nisa an ɓarar da shi. Ƙasa ta farko da wannan jirgin da wannan pilot ɗin ya yi yaƙi da ita, ita ce Afghanistan. Ya yi yaƙi a Afghanistan, ya yi yaƙi a Syria, ya yi yaƙi a Iraƙi, kuma sannan ya zo ya buga yaƙi a Libya. A yanzu haka jin yana hannun ƙasar America, a jin yana hannun ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar America ta buƙaci cewa ba ta buƙatar duk ko ƙasar Iran kar ta yi masa komai. Sannan kuma tana buƙatar shi ta faɗi duk abin take so a yi mata, a yi mata domin a saki wannan direban ƙwaya ɗaya. Nan take kuwa Jamhuriyar Musulunci take cewa faɗuwa ta zo daidai da zama, mu ko muke da abin da za ku yi mana. Jamhuriyar Musulunci dai a yanzu ta miƙa wannan direban, ko kuma in ce za ta miƙa wannan direban jirgin, amma a bisa yarjejeniyar fursunoni. Amma kun san fursunonin ko na ina? Fursunonin Falasɗinawa wanda ƙasar mamaya ta riƙe, wanda kuma take ci gaba da azabtar da su a yanzu. A inda Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa zan sakar muku shi fa, amma wannan sojan naku ƙwaya ɗaya sai kun sakar mana fursunoni 10,000 wanda suke hannun Falasɗinawa a ƙasar Falasɗin, a suke hannun ƙasar mamaya kuma wanda suka kama a Falasɗin. Inda nan take ba tare da ɓata lokaci ba ƙasar Amerika take ta amince. A yanzu ƙasar Amerika ta amince ne, ba ta ma nemi shawarar ƙasar mamaya ba, ba ta ma nemi shawarar su ba, ta amince kuma ta ce za ta saki fursunoni kimanin 10,000, amma ba ta buƙatar kowane irin abu ya samu wannan direban. A yanzu dai haka yarjejeniya ta nisa, ana niyyar a sako fursunonin Falasɗinawa wanda suke hannun wanda suke ƙasar mamaya, wanda ake ci gaba da azabtar da su, wanda na kawo muku bidiyo. Sannan kuma za a saki 10,000, sannan kuma a saki ƙwaya ɗaya. A inda Jamhuriyar Musulunci a faɗa na fa to fa ta samu wata gaba, kuma sannan za ta ci gaba da fafutukar sojojinsu ko da ta ƙasar suka zo, idan ba a yi wasa ba sojojin da za ta kama ta yi garkuwa da su da kuma wani abu, in ba a yi sa ba, American ita da kanta za ta sallama ƙasar mamaya ta koma Falasɗin. In dai irin wannan abin za a ci gaba da yi, kuma sannan ana nan ana shiri, in dai za a shigo ɗin fa to sai ta kai ta kawo, American ita da kanta za ta sallama ƙasar mamaya ta ma kore su a ce su fita saboda musayan fursunoni. Dan mu mun tabbatar da cewa idan suka shigo bayan kisa to akwai kuma ribar kafa, su ne fursunonin yaƙi. Kuma na tabbatar da ƙasar American da 'yan ƙasar American ba za su yadda a ci gaba da garkuwa da kama mutanen su ba, bi iznillah. Dole sai an yarjejeniya, dole sai an saki a saki. Kuma Jamhuriyar Musulunci yanzu ba inda take so ta ga ta kafu, ba inda take so ta ga ta inganta, ba inda take so ta ga ta kasance a zamar a matsayin ƙasa fiye da ita irin Falastin. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wannan nasara ce babba, kuma wani haske ne da kuma wata basira da kuma wani budawa da Allah yake nuna Jamhuriyar Musulunci a kodayaushe a cikin faɗan nan. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su, a gama da su.